يوقنون.
Na'am, shi yasa zancen isman nan da muka yi da cewa Ubangiji ya ce wa shugaba wallahu ya asmuka minan nasi, Allah ya tsare ka da dukkan sharrin mutane. To har yanzu fa wannan aya tana nan tana aiki. Shi yasa ya tabbata cikin hadisi cewa hatta Madina Dujal ko ya juju ma juju ba zai shigo cikin Madina ba, saboda akwai mala'iku da suke gadinta. Shi yasa kamar wanda suke zuwa Madina ziyara su kiyaye. Idan ka je Madina ka dinga ƙoƙari ka kai rashin ladabi, saboda akwai mala'iku da suke kaiwa da kawowa. Akwai kuma isma ta Allah da Allah ya yi alkawarin ya ce wallahu ya asmuka minan nasi, shi zai kiyaye manzan Allah. To in kai wani rashin ladabi wanda bai kamata ba, to za a gama da mutum. Shi kuma ka san yaƙi da Allah, Allah zai gama da kai ƙarshen ta ma kaga kafi kowa lafiya. Ana yimƙe imanin mutum shikenan an gama da mutum. To saboda haka mutum ya dinga kiyayewa. In an je Madina a dinga yin ladabi, kuma ko ba a Madina kake ba, duk inda kake hadarar shugaba sallallahu alaihi wasallam a dinga kyautata ladabi ga janabi na sayyidina Rasulullahi, hatta wajen faɗin sunan annabi ko mawaƙa su dinga sanin irin wato kalmomi da abubuwan da za su ga ɗaukowa suna raba shi zuwa ga janabi na sayyidina Rasulullahi. Janabin manzon Allah janabi ne almuqaddas, tsarkakakke. Komai za ka faɗa a kiyaye, ko malamai ko wasunsu duk a dinga kiyaye janabin shugaba sallallahu alaihi wasallam, a dinga taka tsantsan, a dinga ladabi. Ko wani ne aka ji labari ko daga cikin ada'uddini kafirai sun wani rashin ladabi ga janabinsa mai alfarma, in ka zo za ka hakaitar da abin da niyyar ko dufa'i, to kada ka ɗauko kalma mai muna ka sanya ta kusa da sunan. Shi kansa sunan ba a so wani abu mara kyau ya raɓe shi, ko faɗi sunan za ka yi, to in za ka faɗi sunan kakka faɗi wani abu mummuna, kamar wani wani abu na rashin ladabi ka ce wani ya yi kaza sai ka faɗi sunan. A'a, shi sunan kansa ba a so wani abu na rashin ladabi ya raɓe shi. Baka ji Allah ma an zai faɗi sunan in ya ce wa ma Muhammadun sai ya ce illa rasulun, in ya ce Muhammadun sai ya ce rasulullahi.